Na'am, salamu alaikum warahmatullah. Jama'a mu ƙara kulawa a kan tsaka. Saboda tana nan tana ta illa wa mutane, abin yana yawa. Kai ka ce ma koro su aka yi. Tsaka tana ta kashe mutane a wajaje daban-daban, kuma yanzu a gidaddaje da unguwanni kamar adadin su ƙaruwa, species ɗinsu ya ƙaru. Kwanaki wata mata ta tura yaranta guda biyu makaranta, mace da miji, aka dawo mata da gawansu. A cikin bincike, tunda yara biyu ne suka mutu a makaranta, kuma 'ya'yan mutum guda, yara daga gida ɗaya, kuma suka mutu a rana ɗaya, kaga dole da a yi bincike a gano meye matsalar. To cikin bincike aka gane a kettle ɗin da ta dafa musu ruwan shayi, wato butan da ta dafa musu ruwan shayi, tsaka ya faɗa a ciki. Sai kuma ta zuba ruwan, ta dafa ruwan shayi ba tare da ta san akwai tsaka a ciki ba, tunda kawai ruwan zuba.